Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Mu Shakata. Shirin da ke zuwa mai kallo da sauraro kai tsaye daga tashar DITV da Alheri Radio da ke cikin garin Kaduna. Shirin Mu Shakata shiri ne wanda a koda yaushe ke ƙoƙarin ilmantarwa, ya faɗakar, ya kuma nishaɗantar da mai kallo da sauraro. A cikin shirin muka kawo muku karin magana ko salon magana ko muhawara ko wasan ƙwaƙwalwa. Wani lokaci mu kawo muku baƙo ko baƙuwa ko baƙi a cikin shirin. Ga dukkan masu kallon mu da sauraron mu a inda suke, muna farin cikin shigowa cikin shirin da kuke yi a kowane lokaci ta hanyar lambobin waya da muke badawa. Kamar kullum, bayan fatan alheri, sunana Abubakar Aliyu Bukar MC Aliyu da muke gabatar da shirin tare da Hajiya Barista, Comrade Architect, Engineer, Doctor, Professor, sannan kuma goalkeeper, alkalin wasa, coach, a producer ce kuma kyamara, editing, continuity, transport, zirga-zirga kenan da walwala. Kada amince da cewa costume, sutura. Idan aka koma ɗayan gefen, aktuwa ce kuma action.
To jama'a, assalamu alaikum, na muku fata alkhairi. Sunana Rahama Ahmad Kyautis. Ina ma kowa fata alkhairi. Ina fata kowa yana cikin ƙoshin lafiya, duk wanda ba su lafiya gida da asibiti, Ubangiji Allah ya ƙara musu lafiya. Wanda suka riga mu kuma Allah ya ji kansu ya rahama musu, idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Mugun ji, mugun gani, aikin da na sani, Allah ka raba mu da shi, ka haɗa mu da masu ƙauna mu na tsakani da Allah. Ubangiji ka raba mu da sharrin mahasada, Allah ka raba mu da hasada, Allah ka sa mu dace da dacewarsa, ka shirin mana da 'ya'yanmu shirin addinin musulunci, ka sa mu dace da dacewarsa.
Amin, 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 amin. Da yake kin san zamani ne na damuna, ana ta ruwa.
Eh, ka ji muryata ta zama wata kala.
Kuma sai in ce ya mura mura.
Mura ga ta nan, sai a hankali.
Kin san inda kin san Awal Allah shi ma ya mura, amma yanda aka yi mura ta sake shi. Sawa ne kawai na ce mishi ya je ya zauna. Ya sa wuyan shi haka a daidai kujera inda Nasarawa zai zauna. To Nasarawa na zama a makogoron shi, shine ya warware.
Gwargwaje
ke ba. Da za ki samu.
Sunan Wani wuri wa a Zaria shi gwargwaje.
Ke ga za ki samu yanzu ki ce ba Nasarawa makogoro ne kawai, shi kenan, mura ke da mura bye bye.
Ai gaskiya ne.
Eh.
Haka ne.
Ke da mura bye bye.
Eh, na gaji, gaskiya ka faɗa.
Eh, to Allah ya ƙara lafiya.
Amin ya
Eh, ko ke ba baki kazan nan ne ta gari ya waye?
A'a, ban so na.
Zakaran nan na gari ya waye, a mika miki shi kawai.
Zakara sai kai. Ni ne na ce wannan sai kai.
Zabgegen zakara ne ba. Duk safiya baki sai ya yi kokoro.
Oh, ni na gode da wannan carar da yake je can ya karata. Nan ya kara ya ta Kano.
A wayanda kuma ambaliya ko kuma in ce Ruwa ya musu gyara.
Abunan ruwa ya gyara. Yawwa.
To sai mu ce Sai mu ce Allah Ubangiji ya kiyaye Kuma Allah dai ya kare gaba ɗaya.
Ma faɗin ɗaya. Allah shi kyauta gaba. Kuma
Allah ya sa kuma wayanda irin wannan bai faru da su, wayanda suke zuba datti da wasu abubuwa a cikin menene ake cewa Bola, su ɗibi bola sa a kwalbati.
Bola. A cikin kwata. Yawwa, ko a cikin kwata.
Ko makwararar ruwa.
Ko yawwa, duka.
Sai ki gadi ya toshe.
Zai biya toshe. To wai kai ka turu ka sa wai dan naira nawa zaka bayar a zubar da sharan nan, nawa zaka bayar a zubar, amma ka zo ka sa kwatan nan, ai bola na a cikin kwata ya je blocking din wani guri, to ka ga yin ta ina zai biya wuce.
Kwarai da gaske.
Ka je ka ja akan garin neman gira aka ce aka rasa ido ne ko menene, ka gani? To kai kana ne amma arha, kuma ka zo ka ɗauko miya, gida ya rushe akan zubar da bolan naira 5 ko naira 20.
Kin gani?
To kaga an yi baɗi ba rai kenan.
Kwarai da gaske.
To Allah dai sa.
Allah ya sa a dace, kuma Allah ya kiyaye na gaba.
Amin ya
Kin ga akwai wanda na gaishe nakan je gurin.
Allah.
Yau masu kallon mu da sauraron mu a cikin shirin Mu Shakata, mun yi babban kamu waɗanda ina ga ba a saba ganin su ba, ba a saba jin su ba, amma kuma kusan su suke aikin.
A nan ba, Kwarai kuwa.
Eh, su suke aikin. Idan aka ce musamman aka koma fannin fina-finai, su suke ainihin aikin, amma kuma kila ma yanzu ka tambayi wani ma ya lissafo ma sunayen ire-iren su guda uku, ba zai iya ba.
Su ba ganin su ake Gaskiya. Gaskiya.
Mutane da yawa, za ka aje mutum 100 ka ce sunan ire-iren wa'annan mutanen, ya lissafo ma guda uku kacal, to cikin mutum 100 kila a samu da kyar a samu biyar da za su ansa su ce eh, sunan wane da wane da wane da wane.
Gaskiya da wuya. Da wuya.
A kuma su suke ainihin aikin. To a daidai wannan lokaci za mu je mu shakata. Idan muka je muka shakata muka dawo, za mu ba da lambar waya, sannan za ku ga wane ne muke tare da shi a cikin shirin Mu Shakata a wannan rana. A gare ka.
Tarafke ga taron dangi an bayi amare, tarafke kamshi na Gun mata na karamci.
Godiya Ali, mun gode, zaki da ragamar mu.
Godiya matan gwarzo, yau kun yi tsari na.
Tarafke ga taron dangi an ƙwaya mare, tarafke kamshi na tashi mun sanya turare, tarafke kowa ga nashi mata biyu jere.
Mansura Isa, Rukayya Umar Nasa.
Sani dan jaka aure mu lafiya lau mun zauna.
Ginshiki jigon aure, yau lallai na more.
Lallai mu ma mun more, hankali har ya zauna.
Lallai ni ma na more, ko kaɗai ne tsari na.
Tarafke ga taron dangi an ƙwaya mare, tarafke kamshi na tashi mun sanya turare, tarafke kowa ga nashi mata biyu jere.
Ga Maryam ga Zizi, mata yi na kirki.
Adam Zango angon mu, kai kadai ke fasa taro.
Na biyo bayan gwarzo Alzaki ɗan kirki.
Sunan nan ya taushe mu, kai ne ba wani ƙwaro.
Na zo filin soyayya, gani ga ku dangina.
Tarafke ga taron dangi an ƙwaya mare, tarafke kamshi na tashi mun sanya turare, tarafke kowa ga nashi mata biyu jere. Tarafke ga taron dangi an ƙwaya mare, tarafke kamshi na tashi mun sanya turare, tarafke kowa ga nashi mata biyu jere.
Godiya gun matana Zainab ga Shamsiya.
Ɗaliban ‘yan Adam ango na bana mancewa.
Rabbi kautar da magauta komai in siniya.
Amin, Allah ya amsa, rabbi kare haƙƙina.
Amin, Allah ya kore wanda ke soye ɓarna.
Tarafke ga taron dangi an ƙwaya mare, tarafke kamshi na tashi mun sanya turare, tarafke kowa ga nashi mata biyu jere.
Godiya na yi ta farko Maryam na jakunanki.
Bashar Ismail ango ga aiki mai kare ka.
Na yi mata na karamci, na yi mata in kirki.
Mun yi ango kuma dan kirki, za mu kare hakinka.
Aure ne babban mulki, na tahon zamani na.
Tarafke ga taron dangi an ƙwaya mare, tarafke kamshi na tashi mun sanya turare, tarafke kowa ga nashi mata biyu jere.
Na kira ku da ku Hauwa Musa gana ku.
Ahmad, yau ka aure mu, ran biki ran tarewa.
Komai na bar shakku, Rabbana sa albarka.
Amin, Allah ya amsa, addu'a yayi karɓawa.
Na samu.
Haka yake a wannan waƙa ya daidai domin kuwa kin ga an ɗan tuna baya.
An tuna baya. Mm.
An caccahe kin ga su san danja ko ai lokacin ainihin danjan ne.
An caccahe. A'a. Mm. Ai fa ainihin danja ne fa ba.
To Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabe.
A kamar yadda muka faɗi ne a cikin shirin mu shakata na wannan rana, muna tare da bako wanda yawanci su ne, kamar yadda na riga na faɗi tun da farko, su ne suke aiki musamman idan aka ce ta fannin fina-finai. To amma yanzu idan mai kallo da sauraro aka ce ko aka ce a aje 100,000 mutum 100 sa ansa sa faɗa kawai sunayen ire-iren su guda uku, yana tabbatar miki da za a samu matsala.
Mm. Da ƙyar za a ci 100,000.
Da ƙyar za a samu, za a ci 100,000 nan, don kowane ba zai lashe 100,000 nan ba.
Mm. Awa ni ko 20 ma ba zai ci ba.
Aka ce lissafo ire-iren su guda uku. To kin gani kuma?
Mm.
To shi yasa yau muka ce bari mu zaƙulo ɗaya daga ciki, muka miƙa goron gayyata kuma ya amsa cikin yardan Allah.
Mm. Mm.
Muna tare ne da Zaharaddin A. Abdullah, wanda aka fi sani da The Big Chief, ko kuma in ce The Big Chief yanda ake faɗi. Barka da warhaka.
Assalamu alaikum.
Barka da shigowa.
Barka da shigowa.
A Zaharaddin dai a kusan in ce bari in ci a raba kin shi mai albasa da guda ɗaya kawai.
Yawwa sannu.
Mm.
Abinda mutane na san mutane su cewa to wannan wani irin mutane ne da ake cewa su ne suke aikin, to su ne masu rubuta a wato ainihin fim haka. Kuma kun san ba ko da yaushe aka zauna aka yi fim to fa sai an rubuta.
Sai an rubuta labari.
Ana karantawa ko sai ku karanta ku ce sin one.
Mm.
To su suke zama sazana.
Mm.
To amma ba kowa ba ne ya san ire-iren su, kuma ainihi idan aka gama fim za ga an rarraba don kin san da lokacin nan in ba daga baya da muka zo aka fara wayar mana da kai baya, mu lokacin muka gama fim kawai ana gama ana kashe boss to shikenan za mu ba ruwan mu da rabace rabacen nan.
Mm. Sai a ce ba za a tsaya a rubuce-rubuce a gawaye.
Ana kashe boss shikenan.
To sai daga baya ne da ake cewa ai ka riƙa duba, za ka gama har da waɗanda kila suka tallafa, kila ka ga sunan, kila wani ma shi kawai tambayar shi aka roke shi aka ce za a ɗanya ba guri kaza, ya ce eh to a zo mana ga guri kaza, ko ya nuna gurin, sai kiga an sa sunan shi duk da ba hoton shi.
Eh, da suka tallafa. Mm. Mm. Mm.
To daga baya ne muka fara duba ko wata rana ma za mu ɗan ga rubuta cewa yawa.
An yi ga MC.
A Zahraddeen, barka da zuwa.
Yawwa.
A za mu so mu ji a taƙaice a wa Zahraddeen, tarihin Zahraddeen a taƙaice.
Tarihinka a taƙaice.
To, a Zahraddeen dai a taƙaice wani mutum ne zan ce aka haifa a cikin garin Katsina, cikin birnin Katsina.
Na'am.
Kuma a cikin birnin Katsina aƙalla dai na aka haife ni, amma ban iya cewa ga unguwar da aka haife ni a wata unguwa da ake ce ma Ƙofar Marusa.
Na'am.
Amma ban iya cewa a iya nan na zauna, na zauna a unguwa aƙalla 15.
Na'am.
Saboda ni tun da na tashi mutum ne da Allah ya kawo min yanayin rayuwa, in je daga nan in koma nan, daga nan in koma can, haka dai. Kafin dai kuma rayuwa ta yi wani juyi in samu kaina a Kaduna.
Na'am.
To wannan dai shine a taƙaice.
A taƙaice kenan. To sai kuma wani zai ji akwai wayanda za ka ga su sha'awa, abin da suke sha'awa kawai su yi aikin su fito a fim. Wasu abin da suke sha'awa ka gansu sun riƙe kyamara. Idan kamar Marjima yanzu ina ga wani lokaci ba sai ya riƙe kyamara ba, kawai in ya aje kyamara ne sai ta ya harare ta ma za ta kunna kanta.
In ya harare ta. Mm.
To a kai sai gashi ka fito a marubuci ne na wato fina-finai. Me ya jawo hankalinka ta wannan ɓangaren?
To, shi komai mutum yana yin nashi, amma kuma bai san abin da Allah zai mashi ba a gaba.
Mm.
In ka ɗauko tun a plan ɗina, ni ina cewa ni aikin ku nake sha'awa.
Na'am.
Saboda ni a tashi na ma'abocin jin rediyo ne. Ba abin da nake ji kamar ta. To sai da yanayi ya zo na amfani da waya ta yawa shine na aje wannan. Na koma cewa komai na waya, koma akan waya. To a taƙaice dai ni dai mai sha'awar karatu ne da kuma aikin jarida. To ina a makaranta he aka yi yaya yanayin ƙoƙari da abokaina da wanda muke he malamai suka bani shawara cewa lalle ya kamata in juya fannin kimiyya.
Na'am.
To na tafi dai a wannan fannin dai ne karatu ne na gama, still dai kuma to Allah ya dawo da ni a wanda yake shine kusan daidai da abin da nake, wato rubutu. Inda yanzu ai mu da ku kusan ɗan juma ne da ɗan jummai.
Da ɗan jima.
Ƙwarai da gaske.
To kusan haka muke. To amma dai shi a hakan akwai wani ana ce mashi Abubakar Yaruska, producer ne kuma yanzu yana abin ganin directing. Shi ne mutumin da ya dame ni. Idan ɗan yi rubutu na haka a waya short, in ɗan rubuta in tura a waya, wani abu yana gani yana burge shi, ya ce gaskiya ina so kamar rubutun fim za ka iya. Saboda kaza kaza ya taimaka bayani, ya ce to ya aka yi dai na zo Kaduna da ya ci gaba da wannan magana, na ce to shikenan bari in jarraba. Amma da ina ta yin abin ne haka dai ina ɗan leƙe ta taga, to shine ce to bari in dawo baki ɗaya in shigo ta ƙofa. To a haka dai na ci gaba har abin ya kawo yanzu da muke. Aƙalla yanzu gashi muna wajen shekara 5 ko fiye da haka a cikin harka.
A cikin harkar. Na'am. To haka yake, a duk da cewa ka yi bayani cewar ka shigo ga wanda ya fara ce ma wato za ba ka iya rubuta fim kuma ka samu ka rubuta. To abin da nake son tambaya a nan, mutane mutum ne yake samu ko kuke kirkiro labarin ku rubuta, ko ku kamar ni yanzu kawai ina da labarin fim da ni da Kyauta mu zo mu zo na mu yi tunani kawai sai mu zo mu faɗa ma sai ka rubuta mana waya ko ya abin yake, ko ku ne kuke kirkiro labarin kawai ku rubuta?
Eh to, a gaskiya duka ba wanda ba a yi. Amma ni dai kusan duka labarai na ni nake so na ƙirƙire su. Ko dalilin na ga wani abu ya faru ko kuma ina so in ja hankalin mutane akan wani abu. Kawai sai in zauna in yi tunani in yi. Inda dama mu tunani aikinmu ne, dan a ƙa'ida ta mu ta ɗaliban kimiyya in kai minti 1 baka tunani ba ka yi asara. Kuma ni yawwa mu mai bincike ne a ko da yaushe.
Wato kullum dai ka riƙa tunanin abin da za ka yi na ci gaban al'umma.
Ko da yaushe ina kan bincike, shi yasa bani da lokaci ma na wasu abubuwan. Ko abokai dai ban ce maka ni a taƙaice ba da yawan abokai ban ma dai ban ce babu dai ne, amma ba su da yawa. Sai dai abokan mu'amala a gaisa a wani harka ta rayuwa ko wani abu. Amma dai ba yawa. Gaskiya ni mai bincike ne sosai.
To wannan kai kenan kana bincike kuma ka rubuta. Amma misali yanzu ni kamar yadda ne ma tambaya nace ni yanzu ina da wani labari a kaina, amma ni to ban san yadda zan rubuta ba. Wani abu da nake gani kuna sim one menene ɗin nan, to sai yanzu in ce ma The Big Chief, ina da labari, in na faɗa ma kawai sai ka rubuta kenan.
Kana faɗa min zan rubuta. Ai ni a ƙa'ida ta ko sha kai man ga sunan labarin kaɗai a yi akan shi zan yi. In ka ɗaga min yatsan ka eh, in ka ce man ga yatsan ka akan shi kake so a yi zan yi.
Misali in ce sunan labari ma. To ba.
Ko a nan zan yi. Shi ne abun ganin ɗina.
Eh lalle kam akwai kimiyya.
Za ka yi mana akan masu sanƙo.
Eh, ba saboda.